Ok? To Maryam Malika, tsawon lokaci mun ɗauka ba ma ganin ki, sannan kin dawo kwasam sai muka ganki da ƙaton ciki. Shin ko za ki iya faɗa mana cewar waye ya miki wannan cikin?
Ke, ki faɗa musu wanda ya miki ciki, in ko baka ba wallahi zan ƙasa ƙasa da ke a gurin nan.
A Umar, dakata kai kan dakata, za ta yi magana a hankali. Shin ko za ki iya sanar da mu waye ya miki wannan cikin, don sanda kika tafi babu wannan cikin a tattare da ke?
Tambaya ta ma kake yi?
Eh mana, ai dole ne na tambaye ki, magana ce ta taso, dole na tambaye ki.
Ai ka fi kowa sanin wanda ya min ciki.
To ban gane ba, me kike nufi da na fi kowa sanin wanda ya miki ciki? Me kike nufi da haka?
Cikin ni kai ne kai min.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Malika, karki min sharri, dakata dakata, karki min sharri. Ni ban miki ciki ba, ki je can ki nemo wanda ya miki ciki.
Musbahu, kamar min ya a gabana.
To amma dai Hajiya, kina ji fa, kina ji a gaban ki take ƙoƙarin ta laƙaba min sharri.
Dama so ake a jefa ɗana cikin matsala? To Allah ya fi ku.
Ka san Allah, magana take, ba abin da na sani a wannan magana take wallahi.
To a bar maganan nan, a bar maganan nan, a rufe ta kawai. Kai kuma na dawo kanka Abdul M Sharif. Shin kai rago ne? Me ya razana kaka? Ina zaka je?
Wato wani mummunan mafarki ne.
Wai mummunan mafarki?
Wai kuna so ku cutar da ni a mafarkin.
Mu din ne za mu cutar da kai?
Ƙarya kake yi.
A to Hajiya, faɗa masa kam.
Duk cikin garin Gabas ba gidan da yake da karamci irin gidanmu.
Garin Gabas?
Tabbas, ko shakka babu, nan ne garin Gabas.
Nan ne garin Gabas?
Tabbas nan ne garin Gabas. Me ya faru a garin Gabas? To ke kuma na dawo kan Hajiya Nafisa, shin ko za ki faɗa mana me yasa al'amuranki suke yawan canzawa?
Dole al'amura za su canza.
To amma me yasa kika ce haka?
A bisa dogon tunanin da na yi.
Dogon tunani kuma kamar me kenan? Ban fahimta ba.
Na yanke shawarar buɗe hannun jari a cikin wannan ma'aikatar.
Ba ma buƙatar wasu su sa mana hannun jari a cikin wannan kamfanin.
Har yanzu abu ɗaya kake ta maimaitawa. Ka faɗi matsalar.
Kai Umar Hashim, me kake nufi da wannan maganar? Wani irin dogon tunani kai da har kake kushe wannan shawara da Hajiya Nafisa ta kawo?
Ina nufin a cikin wannan babban kamfani idan aka ce an buɗe hannun jari, to daga nan riban ma'aikata za ta fara samun naƙasu.